آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau rana ta farko na fara tafsirin Alƙur'ani mai girma da za mu yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Lamdu Malabo da ke Ciro Marot a cikin Yola Town. A yau za mu yi majalisi na farko, kuma a shekarar da ta gabata mun tsaya a ƙarshen Suratul Jasiya. A yau kuma shekarar 1446, wanda ya daidai da shekara ta 2025, za mu tashi a farkon Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf sura ce Makkiya, ma'ana an saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sura a lokacin da yana garin Makka, bai ƙaura ya koma Madina ba. Sannan kuma tana da ayoyi guda 35. Kuma abin da take karantarwa shine abin da surorin Makka suke karantarwa, wato shine abin da ya shafi aqida, musamman tauhidi, ta Allah subhanahu wa ta'ala, da tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da tashin alƙiyama, da sakamakon da za a yi bayan alƙiyama ta tashi. Wannan ayan an ambace ta Suratul Ahqaf saboda Ubangiji ta'ala ya ambaci al-Ahqaf a cikin wannan sura da ya ce wa sur aka adin id anzara qaumahu bil Ahqaf. Allah ta'ala ce ka ambaci dan uwan Adawa, shine Annabi Hudu, a lokacin da yake wa mutanensa gargaɗi da al-Ahqaf. A can al-Ahqaf sunan wuri ne, wato wanda asalinsa tari ne na yashi, wato tari na yashi wanda yake zama kamar wasu manya-manyan duwatsu, su ake cewa al-Ahqaf. Wannan tari na yashin yana ƙasar Yaman ne, wasu suka ce yana ƙasar wato ainihin Sham. To a nan ne Adawa wato ainihin suke zama. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi kissansu da kuma inda suke zama a cikin wannan sura, shi yasa aka ambace ta da Suratul Ahqaf. Sai Ubangiji ta'ala ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, hamim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Ubangiji ta'ala ya ce hamim, ya buɗe wannan sura da harufa guda biyu, ha'un da mimun, wanda wayannan harufa ana ce musu al-huruful muqatta'a, wato harufa da aka yanko su, waɗanda Larabawa ba su saba haɗa irinsu ya zama ya ba su wata ma'ana ba. Babu wani balarabe da ya ce maka hamim yana nufin kuma wato wata ma'ana, ko ya ce maka qaf ko ta ha ko alif lam mim da makamantansu. Baya faɗan haka ya ce maka ga ma'anar da yake nufi. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala, tunda shi ya halicci larabci, da ya faɗi wannan harufan ya san me yake nufi. Shi yasa an zo fassaran sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah ta'ala shi ya san me yake nufi da wayannan harufan ha'un da mim. Amma dai ba haka kawai ya kawo su ba, dole akwai ma'ana, kuma akwai hikimar da ta sa ya kawo su. Wasu malamai suka ce hikimar da ta sa Allah ta'ala ya buɗe wasu surori da irin waɗannan harufan domin a karkato da hankulan kafurai don sauraron Alƙur'ani. Saboda in kai tsaye aka karanta Alƙur'ani ba sa sauraro, Bal ma wasici suke a daina sauraron Alqur'ani, suna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani wal fi, kar ku dinga sauraron wannan alqur'ani, ku dinga hayaniya in ana karanta shi. To sai Allah ta'ala ya buɗe shi da ya buɗe wasu surori da wasu harufa wanda dole su saurara su ji me ma'anan wannan. Idan an ce hamim sai su ce ah, da me wannan kuma? To kafin su ankara sai a ce musu tanzilul kitabi min Allahil aziz azizil Hakim. Wannan alqur'ani daga Allah yake. Sai su ji ainihin ayoyin alqur'ani, wanda hakan yakan ɗau hankalinsu kuma su yi imani da alqur'ani wasu daga cikinsu. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce hamim don ya nuna maka mu'jizan alqur'ani, cewa alqur'ani an abun nan Allah ta'ala ya yi magana da shi, kuma huruful hijaiya ne, hurufu tahajji, wato alifun ba'un ta'un zuwa ƙarshe. Amma larabawa sun kasa su har haɗa wa'innan harufan su yi magana su zo da wani abu irin alƙur'ani, wannan ya gagare su. To shi yasa Allah ta'ala sai ya ce musu hamim nun alif lam ra ka ha ya an sad. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wa'innan harufan don ya nuna musu sun san su, kuma su larabawa ne, amma ba za su iya zuwa da wannan littafin ba, irin wannan littafin ba, shine alqur'ani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana bayyanar da mu'jizan wato alqur'ani da buɗe wasu daga cikin surori da wa'innan harufan da ake ce musu al-huruful muqatta'a. To sai Allah ta'ala ce tanzilul kitabi, wannan saukarwa ne na littafi min Allah, daga wajen Ubangiji al-azizi mabuwayi, al-hakimi wanda yake mai hikima. Wato alqur'ani ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkire shi ba, bal Allah subhanahu wata'ala shi ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, kuma ya saukar da shi daga lauhin mahfuz zuwa baitul izza. Domin da can yana nan cikin lauhin mahfuz, kamar yadda Allah ta'ala ce bal huwa qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Alqur'ani abun karantawa ne mai girma, kuma yana nan a lauhin mahfuz tuntunin Allah ta'ala ya yi magana da shi. To daga lauhin mahfuz kuma aka sa mala'iku suka ɗauko shi suka kawo shi baitul izza a cikin watan Ramadan, kamar yadda Allah ta'ala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa, kuma an saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadri, kamar yadda ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da alqur'ani a cikin dare mai albarka. Kuma ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Wannan saukarwa ne daga lauhin mahfuz zuwa ga Baitul Izza a saman duniya. Sannan daga baya kuma Ubangiji ta'ala ya ci gaba da saukarwa manzo sama alqur'ani daga Baitul Izza din zuwa gare shi bayan ya cika shekara 40 ya zama annabi, an ba shi annabta. Allah ta'ala ya fara saukar masa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Allah ya saukar masa da wayannan ayoyi guda biyar. Sannan daga nan aka saukar da ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fadahhir wa rujuza fahjur. Shi ma aya guda biyar na farkon suratul mudaththir, wanda da su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzo. Sannan daga nan wahayi ya ci gaba da wato ainihin bibiya. Mala'ika Jibrilu shine yake kawo wahayi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Alqur'ani saukarwa ne daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma mala'ika Jibril shine ar-ruhul amin, shi yake saukarwa manzo Allah sallallahu alqur'anin a zuciyarsa kuma ya haddace shi domin yayi wa al'ummarsa gargaɗi da wa'azi da shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani don ya zama kundi wanda al'ummarsa za su yi amfani da shi a wajen tsarin addininsu da kuma tsarin rayuwarsu.
Wannan in sun riko da shi, wato za su samu tsira duniya da lahira. Allah ta'ala ya ambaci Alqur'ani da alkitab saboda me? Saboda littafi ne. Ana ce masa kitabullah, littafin Allah. Yace alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan alqur'ani, wannan littafin babu shakka a cikin sa. Saboda haka wannan ɗaya ne daga cikin sunayen alqur'ani. Ana cewa alqur'ani alqur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wato abun karantawa shine ma'anar alqur'ani. Sannan ana ce masa alkitab, zalikal kitabu la raiba fihi, ma'ana abun haɗawa. Allah ta'ala ya haɗa shi a wuri ɗaya, gashi nan alqur'ani yana nan a gaban mu. Sannan ana ce masa azzikir, ma'anansa gargaɗi da wa'azi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kuma muka saukar da alqur'ani ko mu ne za mu kiyaye alqur'ani. Muna ce masa alfurqan, ma'ana mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Saboda haka Allah shi ya saukar da alqur'ani da wasu sunaye daban-ban da wannan, don ya nuna maka girman alqur'ani da kuma ɗaukakansa, domin Laraba sun ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan sunaye yana nuna ɗaukakan wanda ake ambata da sunaye. Tunda alqur'ani ya zama yana da sunaye da yawa, kenan littafi ne maɗaukaki, littafi ne da kuma in an yi riƙo da shi za a samu ɗaukaka. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika, wato alqur'ani ɗaukaka ne a gare ka da kuma wato ainihin mutanenka. Allah ta'ala ya ce saukar da wannan littafin minallahi, daga Allah ne. Wato ba manzala sa sama ne ya kirkire shi ba, kamar da Yahudawa da Nasara da mushrikai suke tuhuma. A'a, Allah ta'ala ne ya saukar masa da littafin. Ai littafin ma bai yi kama da mutum ya kirkire shi ba, bai yi kama da maganar mutane ba, magana ce ta Ubangiji subhanahu wataala, shi yasa ya gagari wasu su zo da irinsa. Sannan al-azizi, Allah shine mabuwayi, wato gagarau wanda ba abin da ke gagaransa, shine mai izza, shine wanda wani bai isa buwaye shi ya gagare shi ba. Wannan siffa ce da take nuna ɗaukakan Ubangiji subhanahu wataala da kuma ikonsa akan komai. Sannan alhakimi, Allah mai hikima ne, kowane abu yana yin sa yadda ya dace, yana ajiye shi a inda ya dace. Ba abun da Allah ta'ala zai yi ka ce da haka kaza da kaza yayi da yafi, babu wannan. In ka duba halittar ɗan adam, Allah ta'ala ya yi halittar ɗan adam da hikima. Da za a ce ƙafafuwansa da a dawo da su sama, hannayensa ƙasa, sai ka ga abun ya zama wani bambaro. Da za a ce idanunsa a ƙeyansa maimakon a fiskansa, sai abun ya zama wani iri. Ko a ce bakinsa ya zama kan goshinsa, hancinsa kuma ya zama shine daidai bakinsa, duk za ka ga abun bai yi ba. Ko kunninsa ɗaya a goshi ɗaya a ƙeya, ko kafaɗarsa ɗaya a gaba ɗaya a baya, ba yadda suke gefe da gefe ba, duk za ka ga abun bai maka ba. Allah ta'ala mai hikima ne, shi yake halittansa yadda ya ga dama, kuma a bisa tsari wanda yake mai kyau, wanda babu wanda ya isa ya ce ya ci gyaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce ma khalaqna samawati.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Ubangiji ta'ala ya ce ma khalaqna samawati wal arda, ma khalaqna samawati, Allah ya ce ba mu halarci sammai ba, wal arda da kasai, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su, illa bil haqqi, face da gaskiya da hikima, wa ajalin musamma, da kuma izuwa ga wani ajali abun ambato, akwai ranar da za a nemi sama da ƙasa a rasa su. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafurcewa Allah ta'ala, amma unziru mu'ridun, mu'riduna masu bijirewa ne, amma unziru daga abin da aka musu gargaɗi da shi, wato ba sa bin alqur'ani. Ubangiji ta'ala ce bai halicci sammai da ƙasai saboda abin da ke tsakanin su don wasa ba. Sammai guda bakwai ne, wata kan wata, rufi rufi ne, tabaqat. Saboda haka akwai sama ta duniya, ita ce saman farko kenan, as-sama'ud dunya, ana nufin as-sama'ul ula, wanda tsakaninta da nan ƙasa tafiyan shekara 500.
Sannan kaurin ita wannan sama ta ɗayan tafiyan shekara 500 ne. Sannan tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu tafiyan shekara 500. Haka ta biyu, haka ta uku, har zuwa ƙarshe. Wannan yana maka girman halittan Allah, girman sammai. Sannan sai yana maka girman Ubangiji ta'ala. Sannan kuma ƙasai kuma su ma su bakwai ne. Saboda hadisin da yake cewa manzala sa suna yake cewa man zalama min al-ardi qila shirin tuwiqahu min sab'i ardin yawm al-qiyamah. Wanda ya zalunci wani taki ɗaya na filinsa ko gonarsa, to za a nannaɗe wannan wato ƙasan har zuwa ƙasai guda bakwai a rataya masa a wuyansa ranar alkiyama. Ya nuna ƙasai ɗin ma guda bakwai ne, wata kan wata take. To duka wannan halitta ne na Ubangiji ta'ala, kuma da kalman kun ya halicce su. Da ya ce ku kasance kawai sai suka kasance. Wannan yana maka girman Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ya ce da abin da ke tsakanin su, halittun da ke tsakanin sammai da ƙasai ba sa iya lissafuwa. Kaga mutum shi ma halittan Allah ne, yana tsakanin sama da ƙasa. Ga dabbobi, ga ruwa, ga bishiyoyi, ga abubuwa wanda suke daban-daban na halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkaninsu idan ka kalle su za su nuna maka girman Allah, za su nuna maka cewa Allah mai iko ne akan komai, kuma zai nuna maka cewa Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bauta masa. Shi yasa ya ce bai halicce su ba illa bil haqqi, face da gaskiya, face da hikima, don mu kalle su mu ƙara ganin girman Ubangiji ta'ala, sannan kuma don mu yi imani da Allah mu bauta masa shi kaɗai. Wato ya halicce su da hikima wanda take rinjayan hankula, wanda za ka yi mamakin girman halittar Allah ta'ala, wanda wannan zai ƙara wato tabbatar maka da girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala, cewa Allah bai halicci sammai da ƙasai ba don wasa, bai halicce su don ɓarna ba, kafurai ne suke zaton wato ainihin haka. Saboda haka ayoyi ne na Ubangiji ta'ala bayyanannu masu nuna girmansa da ƙudurarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ke faɗa wata sura, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Allah ta'ala ya ce a cikin halittar sammai da ƙasai da sassaɓawan dare da rana, yini ya zo dare ya zo, yini ya zo dare ya zo, akwai ayoyi amma ga mutane masu hankali, su ne masu tina Allah subhanahu wata'ala, suna ambatonsa a tsaye da a zaune da a kwance, suke tunani wajen halittar sammai da ƙasai, suna cewa ya Allah baka halicci wannan don ɓarna ba, ka halicce su ne don mu gano cewa kai kaɗai ne ka cancanci a bauta masa. Haka bayin Allah na gari masu hankali suke yi, yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tunani wajen girman halittar sammai da ƙasai, sai su ce ya Allah wallahi baka halicci wannan don wasa ba, baka halicci wannan don barna ba, ya Allah ka kiyaye mu daga azabar wutar jahannama. Ma'ana mun yi imani mun sallama. Saboda haka halittun Ubangiji subhanahu wataala manya-manya da ƙananan duka suna nuna maka girman Allah subhanahu wataala. Yasa Allah ta'ala ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Abin bautan ku ƙwaya ɗaya ne, ko ba bauta da gaskiya sai shi mai rahama mai jin kai, saboda shi kaɗai ne yake da halitta. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu akwai aya a cikinsa da take nuna Ubangiji subhanahu wataala shi kaɗai ne. Saboda haka rububiyya, halittan Allah ta'ala tana nuna uluhiyyansa, shine cancantan wato ainihin abauta masa. Kamar yadda Allah ta'ala ke faɗa cikin suratu Yunus, ya ce qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa man yudabbiru al-amr fasayquluna Allah faqul afala tattaqun. Ka tambaye su ya Rasulullah, wai wa yake azurta ku ne daga sama da ƙasa? Allah ta'ala shi yake saukar da arziki daga sama da kuma ƙasa gaba ɗaya. Sannan wa yake mallakan ji da gani? Allah ta'ala shine mai wannan, shi yake mallake da jinka, shi yake mallake da ganinka. In ya ga dama ya ɗauke maka gani sai ka zama makaho, ya ɗauke maka ji sai ka zama wato ainihin kurma. Wa yake fitar da rayayye daga macece? Wa yake fitar da macece daga rayayye? Wa yake fitar da kafuri daga tsotson musulmi? Wa yake fitar da musulmi daga tsotson kafuri? Wa yake fitar da Kaza daga ƙwai, ƙwai kuma daga kaza. Kaza ta haifi ƙwai, ita rayayya, ƙwai kuma macecce. Sannan ƙwai kuma ya yi kaza macecce ne kuma ya fitar da abu mai rai. Wa yake shuka, wa yake fitar da tsiro daga ƙwayan hatsi macecce, sannan kuma sai tsiro ya fito ya dinga girma ya zama abu mai rai? Saboda haka Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne yake wannan. Da zaka tambayi kafirai da sai su ce maka Allah, Allah ta'ala shi ke yin wannan. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faqul, ka gaya musu, afala tattaqun, bara ku ji tsoron Allah ba ku yi imani? Ku ji tsoron Allah mana ku yi imani, in dai kun yadda Allah shine mai wannan halitta, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala ku zama masu imani. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ajalin musamman, wato wannan halittar Allah ta'ala halicce ta ne zuwa ga wani ɗan lokaci. Duk abin da ka gani na halittan Allah akwai ran da zai ƙare. Kullu man alaiha fan, duk abin da ke bayan ƙasa zai ƙare, ba abin da zai wanzu sai Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ta'ala shine baya ƙarewa, amma ba abin da bai zai ƙare ba, sai dai in ajalinsa bai zo ba. Komai yana da ajali ne, mutum yana da ajalinsa, duwatsu suna da ajalinsu, bishiyoyi suna da ajalinsu, kuma akwai ranan da ajalin zai zo. Idan ya zo kuma shikenan gaba ɗaya wa'annan za su zama ba su ba ne. Kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa a cikin suratu Ibrahim dangane da tashin alƙiyama, ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Idan alƙiyama ta zo, wannan ƙasan za a canja ta, ba ita ba ne. Za a tarwatsa wannan gaba ɗayanta, sammai za ta zama ba ita ba. Sannan mutane su fito daga kaburburansu su tsaya a gaban Allah ta'ala domin ya musu hisabi. Saboda haka wannan ƙasan za ta ƙare, za a naɗe ta, sammai ma za a naɗe su su zama ba komai ba ne. Tun da aka halicce su haka suke, ko fuji babu, a haka suke, amma akwai ran da zai zama babu su. Allah ta'ala ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. Allah ta'ala zai naɗe sammai da hannu ɗaya ya riƙe, ya naɗe ƙasai da ɗaya hannun ya riƙe, kuma babu abun da zai ji, za a nannaɗe su su zama tarihi. Yasa Allah ta'ala ce kafirai ba su daraja Allah yadda ya kamata, wato su daraja shi ba, da su yi imani. Kuma wannan lokacin da aka yi busan ƙaho na tashin alƙiyama, a lokacin za a tarwatsa duniya, busan ƙaho na farko kafin a yi busa wanda kowa zai tashi daga kabarin. Kamar yadda Allah ta ce fa iza nufiqa fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqqat as-sama'u fa hiya yawma idhin wahiya wal malaku ala arja'iha. Saboda haka idan aka busa ƙaho busa guda ɗaya, to za a ɗauki duwatsu da ƙasa sai a gura su, sai su tarwatse kawai, sun zama kaman auduga, sun niƙe kawai, sun zama gari. Sai iska kawai ta yi ta ɗaukan su kawai, tana sheƙe su. To a ranar ne alƙiyama za ta tashi, sama ta tsatsage ta kekkece, sai dai ka ga mala'iku a gefe gefe, saboda saman ma babu ita, bare su zauna a sama. Wannan ranar tana zuwa, ita ce ranar wato ainihin alƙiyama. Allah ta'ala ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafurce wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu'riduna, masu bijirewa ne, amma unziru, daga barin abin da aka musu gargaɗin sa, wato gargaɗin da aka musu ba sa amfani da shi. Allah ta'ala ya musu gargaɗi da wutar jahannama ga dukkan wanda bai yi imani ba, ya kira su zuwa ga imani, ya musu gargaɗi akan shirka, ya ce duk wanda ya shirka makomarsa wutar jahannama ne. Amma kafirai ba sa jin abin da ake gaya musu, kamar ma kana kiran macece ne ko kana hura toka idan kana son wuta ta tashi, kaga ba za ta taɓa tashi ba. Laqad asmata law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta bihi adaa'at walakin anta tanfuku fi Ramadi. Wato da raye kake kira zai amsa maka, amma kana kiran macece ne, da garwashi kake hurawa wuta za ta tashi, amma kana hura toka ne. Saboda haka kafurai waɗanda Allah ya toshe zukatansu haka suke, ba sa yin imani. Duk wa'azin da za ka yi, wa'azin ba a shigansu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Baqara, ya ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Waɗanda suka kafurta duk ɗaya ne, ko ka musu gargaɗi ko kar ka musu gargaɗi, ba sa yin imani. Saboda haka ba za su yi imani ba. Saboda haka akwai waɗanda suke son gaskiya, su ne wanda in an musu gargaɗi suke karɓan gaskiyar su yi imani. Amma galibin kafirai ba masu wato ainihin imani ba ne, masu bijirewa ne. Da dukkan wanda ya bijirewa Alƙur'ani, Ai bai zai yi imani ba, sannan kuma ya kama wutar jahannama. Allah ta'ala zai jarabe shi a duniya da a kabarinsa da kuma wato ainihin a lahira, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Taha, ya ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nashuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ta'ala ce wanda ya bijirewa alqur'ani na, to za mu sanya rayuwarsa ta zama rayuwa ta kunci, ko dai nan rayuwa ta duniya ya za a sa masa kunci a zuciyarsa, ko rayuwar kabarinsa Allah zai matse shi a cikin kabari, ya zama yana cikin kuncin kabari, duka zai samu wannan. Sannan ya ce za mu tashe shi ranar alƙiyama makaho, ya zama baya gani. Sai ce ya Allah, ya ka tashe ni makaho, alhalin a duniya na kasance ina gani, ina gani ras, sannan ka tashe ni makaho. Ubangiji ta'ala sai ya ce masa ai ayoyinmu sun zo maka a nan duniya, sai ka mance da su, baka yi aiki da su ba, to kai ma yau za a mance da kai cikin azaban Allah. Duk wanda ya bijira alqur'ani makaho zai tashi ranar kiyama, ko da a duniya yana gani, saboda ya mance da ayoyin alqur'ani, Allah ta'ala zai mance da shi wato ainihin ranar alkiyama. Saboda haka kafirai ɗabi'an su bijira alqur'ani, to kar ka kuskura ka ɗauki ɗabi'a irin na kafirai ya zama kana kau da kai gabarin alqur'ani. Sai Allah ta'ala ya ce qul ara'aytum.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ايتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ubangiji ta'ala ce qul ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aytum ku bani labari, ma tad'una min dunillah, abin da kuke bauta ba Allah nan ba, aruni ku nuna mini ma za khalaqu min al-ardi, wai me suka halitta ne a bayan ƙasa? Allah da ya halitta sammai da ƙasai da mutane da aljani da mala'iku da dabbobi da ruwa da bishiyoyi da komai da komai, ku bar bauta masa ku zo kuna bauta wa gumaka. To ku gaya min, ku nuna mini ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta ne a bayan ƙasa? Babu. Am lahum shirkun fi samawat, ko suna da tarayya da Ubangiji ta'ala wajen halittar sammai ne? Lokacin da Allah ta'ala zai halitti sammai guda bakwai, ya nemi gumaka su zo su taimaka masa ne a yi haɗin gwiwa? San babu wannan lokacin ma, babu su, babu su, ba labarin su. Sai ce ituni bi kitabin, to ku kawo mini wani littafi mana da ya sauko daga sama min qabli haza, kafin alqur'ani, kafin wannan, ma'ana kafin alqur'ani, wanda ya ce a zo a yi wa Allah shirka. Alqur'ani dai ya haramta shirka. To kuna da wani littafi da ya sauko daga sama wanda Allah ya saukar daga sama da ya ce a zo a yi wa Allah shirka, shirka ya zama ibada? Babu shi. Attaura bata faɗa ba, Injila bata faɗa ba, Zabura bata faɗa ba, littattafai Annabi Ibrahim ba su faɗa ba. Babu wani littafi da ya sauko daga sama da yake cewa a zo a yi wa Allah shirka, babu wannan littafi. Au asaratin min ilmi, ko kuma ku kawo mini wani ragowa na ilimi daga cikin ilmummukan magabatan ku, wani dalili da yake nuna cewa ai shirka ma addini ne, ana yi wa Allah shirka, a bauta wani Allah tare da Allah. Ku kawo wani ilimi daga cikin magabata in akwai, babu wannan ilimi. In kuntum sadiqin, inda gaske kuke yi kuna da hujja. Babu ita, ba za su iya kawowa ba. Anan Ubangiji ta'ala yana kalubalantan kafurai waɗanda suke haɗa bautan Allah da bautan gumaka. To shine Allah ta'ala yake ce musu su wa'annan kam da kuke bauta suna iya halitta ne? Su suka halicce ka ne? Ba su halicce ka ba. Su suka halitta maka ƙasar nan da kake rayuwa a bayanta? Ba su ba ne. Su suke azurta ka? Ba su ba ne. Su suke baka lafiya? Ba su ba ne. Me yasa zaka bauta musu? Kaga akwai rashin hankali a ciki. Abinda baya halitta shi ma halittansa aka yi, ka zo kana girmama shi kana neman ya maka wani abu, bai ma san abin da kake yi ba. A cikin suratul Luqman Ubangiji ta ce hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min duni. To ga fa halittun Allah kada kala, duk inda ka je ka kai idonka akan halittan Allah ne. Ko a ɗakin ka kake sai ka ga halittan Allah ko ina. To ku nuna mini su kuma inda ake bautawa ba Allah ba mai suka halitta? Ba za su iya ba, ba abin da za su nuna.
Ba wani abu da suka yi komin ƙanƙantansa. Yasa a cikin suratul Hajj Allah ya buga misali. Ubangiji ta lati ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub ma qadarullah haqa qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ku mutane, an buga misali, ku saurara ku ji. Abunda kuke bautawa ba Allah nan ba fa baya iya halittan ko kuda. Ko kuda ba mai iya halittansa sai Allah, ko sauro. Gumakan da ake bautawan ko mutanen da ake bautawan, akwai wanda ya taba halittan kuda ne? Ko mala'ika bai isa halicci kuda ba. Allah ta'ala shi yake halittan abubuwansa, halittansa. Sai ya ce kai idan kuda ma ya fauce musu wani abu, ba sa iya kwato wannan abu. Ai suna zuwa su shafa wa gumakansu zuma ko wani mai, sai kuda ta zo sai ta lakaci zuman ta tafi. Don Allah gunki zai iya bin kudan ne ya kwato zuman da ta lakata masa, da ta ƙwace masa? Bai zai iya ba. To wanda ba zai iya bin kuda ya kwato haƙƙinsa ba, shi zai iya kwato maka haƙƙi? Shi zai iya maka rahama? Shi zai kare ka daga azaban Allah? Bai zai iya ba. Domin wani lokacin suna cewa suna bauta gumakan ne don su isar da su zuwa ga Allah ta'ala, don su kusantar da su zuwa ga Allah ta'ala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. To ta ya zai kai ka gaban Allah? Ba iya kare kansa daga zaluncin kuda. Ya zai kare ka daga azabar Allah? Idan ka mari gunki ba zai iya ramawa ba, ka wanke shi da mari ba abun da zai yi. Ai abu ne sandararre marar rai, bai da rai, to me zai iya yi? Bai zai iya yin komai ba. To da haka duk walakanci kai ka sassare shi ma in ka ga dama. Annabi Ibrahim bai sare su wani? Annabi Ibrahim ya zo ya sassare gumakan zamaninsa, gumakan su Azara, ya kwantar da su gaba ɗayansu, sai ya bar babban kawai ya rataya masa gatari. Da suka dawo suka duba suka ce waye mana wannan abu, amma wannan azzalumi ne wannan. Waye waye ka ji da Allah, wai waye sassare musu gumakansu amma bai kyauta musu, azzalumi ne. Sai aka ce ai wani matashi dama ya ce zai kakkarya su, ana ce masa Ibrahim. Aka zo da shi, kai ka anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim kai ka kwantar da gumakan nan ka sassare su? Sai ce a babban su ne, ku tambayi babban. Me za su bayyana babban gumakan? Tun da gashi dama baban su kenan yana rataye da an rataya masa gatari. Yace ku tambaye su in suna magana za su gaya muku wannan babban shi ya zalunce su ya kakkarya su. Shi kuma yana nuna babbar yatsansa, ai da hannu ne wannan. Saboda haka sai suka sunkuyar da kansu, suka sake daga suka ce ai ka san cewa wa'annan gumakan ba sa magana, ya za ka ce mu tambaye su? Sai ce to don Allah za ku dinga bauta abin da baya magana, ba zai iya amfanar da ku ba, zai kare muku wata cuta ba, ba zai iya cutar da ku ba in kun ki bauta masa. Sai ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, kai ton ku me yasa kuke bauta abin da ba Allah? To wannan fa shine gunki, ka sassare shi ba abin da zai maka, amma ka zo kana girmama shi wai shine abin bautanka. Allah ta'ala yake to waɗanda kuke bautawa nan ba sa iya halittan ƙuda, kuma in ƙuda ma ya fauce musu wani abu ba za su iya zuwa su tsamo wato ainihin wannan abun ba, ba sa iya zuwa su ƙwato wani haƙƙinsu daga me, daga ainihin wato ƙuda. To shine Allah ta'ala ce ga ufa talibu wal matsalub, da mai neman a taimake shi da wanda ake neman taimakonsa duk sun yi rauni, ba abin da za su iya yi. Yasa Allah ya ce ba ku daraja Allah haƙiƙanin daraja shi ba, su daraja Allah ne ya dace a daraja shi ba. Allah shine mai ƙarfi mabuwayi, ba abin da ke gagaransa. In ka nemi abu a wajen Allah ba abin da ba zai maka ba. Ya za ka zo kuma kana neman abu a wajen wani ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba? Saboda haka wannan akwai rashin hankali wato ainihin a cikinsa. Allah ta'ala ya ce ku nuna mini abubuwan da suka halitta in dai kun yadda cewa su abun bauta ne, sannan ku kawo hujja cewa tare muka halicci sammai da ƙasai da su, babu wannan hujja ɗin. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku zo min da littafi kafin wannan littafin wanda yake nuna cewa wato alqur'ani, bayan wannan alqur'ani akwai littafi ne da ya sauka yake cewa ya halatta a yi shirka a bauta wa gunki. Babu. Duk littattafan da suka sauko daga sama suna kira ne zuwa ga tauhidi. Ko akwai wani ilimi na magabatan ku wanda aka rubuta wanda suka ce ya halatta a yi shirka? Babu shi. Duk al'ummatan da suka gabata na annabawan Allah wanda suka amsa tauhidi, Sun yadda cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne kuma shine kawai abun bauta, wahdahu la sharika lahu. To babu wani asara min ilmi, shine asar, wato baqiya na wani ilimi ko na wani dalili. Shi ilimi ana cewa dalili ilimi, ana cewa ilimi ilimi, saboda ilimi baya samuwa sai da me? Sai da hujja. Yasa Allah ta ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Daga cikin mutane akwai mai jayayya ba tare da hujja ba, shine bighairi ilmi, baya kan shari'a, baya da littafi da ke haskaka masa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a nan ina kalubalantar masu wato bautan gumaka ne, kawai suna riya bautan abin nan, shaidan ne yake riya musu bautan gumaka daidai ne, amma babu wata hujja da suke da ita, babu wani ilimi da suke da shi. A cikin suratul Zukhruf Ubangiji ta ce am atainahum kitaban min qablihi fahum bihi mustamsikun. Ko mun ba su wani littafi ne kafin Alqur'ani da yake cewa aje ayi shirka, wanda suke riƙe da wannan littafin? Babu shi. Wannan tambaya ne na inkari. Saboda haka ba su da hujja ko guda ɗaya. Mai bautan gunki bai da dalili, mai bautan wani shehi bai da dalili, mai bautan wali bai da dalili, mai bautan annabi, wani annabi kamar Kiristoci ko Nasara da suke bautawa Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba su da hujja, ko Maryam ba su da hujja. Masu bautan annabawa ba su da dalili, masu bautan mala'iku ba su da hujja, saboda Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne, babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Sai Allah ta'ala ya ce
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa man adallu, babu wanda ya fi ɓata, mimman yad'u min dunillah, sama da wanda yake bautawa abunda ba Allah ba, man la yastajibu lahu, abunda baya iya amsa masa ko ya kira shi ko ya bauta masa ba zai karɓa masa bautan ba, ila yawmil qiyamati, har zuwa alqiyama ta tashi. Wa hum an du'aihim ghafilun, surab kananu ne ma gumakan an du'aihim, daga kiransu da suke ko bauta musu da suke. Wato babu ɓacecce kamar wanda zai samu gunki ko dutse ne ko itace ne, ya zo yana kiransa, yana ce yana kiransa, yana kiran Lata da Uzza da Manata da Hubal akan ya taimake shi, kuma baya ma jin me yake faɗa, don sandararren abu ne, baya jin me yake faɗa. Ba ɓacecce, ba wawa mara hankali irin wannan. Kuma ibadan da yake masa ɗin da bauta masa da yake yi, shi gunkin ma bai san yana bauta masa ba, kuma bai zai karɓa ba bare ya bashi lada. To babu ɓacecce kamar irin wannan. Saboda haka masu bautan gumaka suna bautawa sandararrun abubuwa wanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya karɓa musu ibada, kai ba su san ma me suke yi ba. A cikin suratu Fatir Allah ta'ala ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Idan kun kira su ba za su ji kiran ku ba fa gumaka. Aka shekara kana kiran gunki baya jin me kake faɗa, kuma da za su ji ma ba za su iya amsa muku ba. Ya kaddara yanzu wani zai zo kabarin wani ya dinga kiransa, a ce zai ji abin da yake faɗa, zai iya amsa masa ne? Yana bauta masa, yana cewa ya bashi ɗa ko ya bashi arziki ko lafiya, ba zai iya amsa masa ba. Amma Allah ta'ala duk inda kake ka roƙe shi zai amsa maka, kuma yana jin ka. Manzo Allah sai suma ya tafiya da sahabbansa, sai suka tambaye suka ce ya Rasulullah, a qaribun rabbuna nunaji am ba'idun nunadi? Ubangijinmu a kusa yake mu gana da shi ko a nesa yake mu kwala masa kira da ƙarfi? Sai Allah ta'ala ya saukar da wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, a kusa nake ko a nesa, ka ce musu a kusa nake, ina jin duk abin da suke faɗa, kuma ina amsa addu'a mai addu'a in ya roƙe ni. Saboda haka Ubangiji ta'ala ba makaho ba ne, ba kurma ba ne. Da sahabbai a halin tafiya suka dinga kwale kira suna zikiri da ƙarfi, manzo sun ya ce irba'u ala anfusakum, ku sauƙaƙe wa kanku, fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban wa innama tad'una sami'an qariba. Allah ba ya ce ku sauƙaƙe wa kawunan ku, ba fa kuna kiran kurma ne ko wanda baya nan ba, a wanda kuke kira yana tare da ku, sannan kuma yana jin abin da kuke faɗa. To kaga Ubangiji subhanahu wataala shine duk inda kake ka kira shi yana jin ka. Amma gumaka fa Ba sa jin ka, kuma ko da wani ya ji ka ma ba zai iya amsa maka wato ainihin addu'anka ko ya karɓa maka ibadan da kake yi ba. Kuma ranar alkiyama zai yi maka tawaye, zai ce shi bai ce ka bauta masa ba, saboda haka baka da hujja. Kuma ba mai gaya maka wannan labarin kamar mai ilimi shine Ubangiji subhanahu wataala. Wato da ranar alkiyama mutum zai je ya samu gunki ya ce ai mun bauta maka a duniya, ka ce mu wani, sai gunki ya ce a ni na ce ka bauta mini, ni na ce ka bauta mini, ba ka bai ce ka bauta masa ba. Shedan ne ya ruɗe ka ka bauta masa, kuma shedan ma tawaye zai ce maka, zai ce tabarra'ana ilai, zai ce ya Allah mun kuɓuta daga barin su zuwa gare ka. To haka shedan ma zai maka tawaye, domin duk mai bautan gunki shedan yake bautawa, kamar yadda Allah ta'ala ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Suna bautawa gumaka masu sunan mata, Lata da Uzza da Manata. Yace to ba kwa suke bautawa ba ce shedan, shedan kuwa zai yi wa duk mai bautansa tawaye, mai masa bauta tawaye ranar alkiyama. Saboda haka ranar alkiyama duk wanda ba Allah ya bauta ba bayi da makama. Ka riƙe Ubangiji subhanahu wataala, shine abun bauta da gaskiya, shine mai jin dukkan abun da kake yake ganin ka, kuma shine mai karɓan ibada, shine mai aljanna da wuta. In ka riƙe wani ba Allah ta'ala ba, to kai asarar duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ya ce
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Ubangiji ta'ala ce wa iza hushira nasu, idan aka tashi mutane ranar alkiyama, kanu lahum a'da'an, su gumakan nan za su zama abokanin gaba na wa'inda suka bauta musu. Wa kanu bi ibadatin kafirin, wanda su kasance masu inkari, masu butulcewa, masu musu daga bautan da suka musu. Wato idan an tashi alkiyama, gumaka za su cewa masu bautan gunki, mu fa ba ku bauta mana ba, mu ba musamman kuna mana ibada ba. Kuma gaskiya ne, dutse ne ko itace ya san kana masa? Bai sani ba. Saboda haka ranar alkiyama duk wanda ba Allah ya bauta ba ya kama iska. Allah zai ce ku je wajen gumakan su saka muku, kuma ba za su iya saka muku ba. Gumakan sai su ce mu fa ba ku bauta mana ba, ba mu ma san da ku ba kwata kwata, ba ruwanmu da ku. Malamai suka ce za a busa gumakan rai su ce mu fa mun muku tawaye, ba ruwanmu da ku, ba bauta muku ba, ba ku bauta mana ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa qila da'u shuraka'akum fada'awhum falan yastajibu lahum wa ra'aw al'azaba law annahum kanu yahtadun. Allah ta'ala ya ce za a ce wa ainihin masu bautan gumaka, ku je ku kira gumakan naku mana, ku je ku kira su. Saboda haka za su kira su ba za su iya amsa musu ba, ai ba sa jin ma kiran. In za su ga azabar Allah subhanahu wata'ala su yi burin ina ma sun samu shiriya a duniya, ina ma a ce su shiryayyu ne. Saboda haka za ka ga azaba ranar alkiyama, amma tubanka ba zai maka amfani ba, saboda ranar alkiyama ba ranar aiki ba ne, ranar karɓar sakamakon aiki ne. Da Allah ta ce wa iza hushiran nas, in aka tashi mutane, a sai za a tashi mutane ranar alkiyama. Ba wai in ka rayu a duniya ka mutu shikenan ka ɓalɓalce ba. Za a tada mutane a haɗa su wuri ɗaya, a ƙasa guda ɗaya, sannan a musu hisabi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kafirai sun riya ba za a tashe su ba, Allah ta'ala ce za a tashe ku, kuma za a ba ku labarin abin da kuka aikata a duniya. Wannan abu ne mai sauƙi wajen Allah ta'ala. Kuma za a tashi mutane babu takalmi, babu riga, babu kaciya, kamar yadda manzo sama yake cewa innakum satusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan gurda. Za a tashe ku ranar kiyama kuna marasa takalma, kuna kuma masu loɓa, kuna tsirara, ko riga babu a jikin mutum haka zai tashi, amma ba mai iya kallon al'auran wani saboda tashin hankalin da ake ciki. Aisha radiyallahu anha da ta tambayi manzo Allah ta ce ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'd, maza da mata shashin suna duba shashi. Sai manzo Allah ce la yamna tasdiq Siddiq al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Lamarin ya wuce a ce wani yana duba al'auran wani. Bi kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Kowa sha'aninsa ya sha gaban sa. To amma za a yi tashi alƙiyama. To tunda za a yi tashi alƙiyama, me ka tanada wa tashin alƙiyama? Wani shiri ka mata? Dole ka tanada, dole ka mata tanadi, domin tana nan tana jiran ka.
Mutuwa na jiranka, alƙiyama na jiranka. Shine amfanin gargaɗin alƙiyaman kenan, don ka mata shiri, ka yi imani, ka ji tsoron Allah, ka bauta Allah shi kaɗai, kar duniya ta ruɗe ka, domin ka samu tsira gobe kiyama. To kaga dai masu bautan gunki kan aka yi tashi alƙiyama gumakan su tsine musu za su dinga yi. Za ce ba ruwanmu da ku. Don za ka in ka saki Allah ka riƙe wani abu to ka kama iska. Babu abun da wani zai iya maka ranar kiyama sai dai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce wa idza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyin, wato su kafirai, bayyinatin, ayoyin mun bayyanannu masu bayyanar da shari'a. Don duk abin da kake buƙata akwai shi a cikin Alƙur'ani na shari'a. Duk bayanin da za a maka ka gane gaskiya, Allah ta'ala ya shi a cikin Alƙur'ani. Yasa ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ya ce kuma hudan lil muttaqin. To da haka Qur'ani shari'a ne, yana shiryar da mutane zuwa ga hanya wanda take madaidaiciya. Sai ce idan aka karanta kafirai ayoyin mu masu bayyanar da shari'a, qala alladhina kafaru, kafirai sai su ce lil haqqi, ga alqur'ani shine gaskiya, lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, haza sihrun mubin, sai su ce wannan sihiri ne wanda yake bayyane ne. Wato sai su ce qur'ani sihiri ne. Kaga sun ce qur'ani sihiri ne don su wautar da ƙwaƙwalen masu wauta. Idan sun ce qur'ani waƙa ne, sun faɗan, sai suka ce kai wannan bai kama da waƙa ba, saboda ai Laraba sun san waƙa, wannan ba waƙa ba ne. Sai suka sake cewa bokanci ne. Sai suka ce manzala sa sama bai kama da boka ba, ai mun san boka irin yadda suke abubuwan su, abin da yake nan ba bokanci ba. Suka ce ƙarya ne. Aka ce musu to ai manzala sama tun kafin ya zama annabi an shaida shi baya ƙarya, amintacce ne, amini. To yanzu me za mu ce? Sai suka ce to sihiri ne. Alwalid bin Mughira ce to dama dama, domin sihiri a ɓoye ake yin sa, in kun ce sihiri ne to ɓoyayyen abu ne, ba za a iya Musa muku ba. Sai suka ce to sihiri ne. To a ce sihiri ne kawai, kaga ƙarya ne, sun san ba sihiri ne, amma dai don su wautar da hankulan mutane sai suka ce sihiri ne, ma'ana tsafi ne, saboda ba wanda ya isa ya zo da irin Alƙur'ani. Saboda haka kafurai da gaskiya ta zo musu shine Alƙur'ani, maimakon su yi imani da Alƙur'ani sai suka ce a Alƙur'ani nan sihiri ne wanda yake bayyane ne, Alƙur'ani ba sihiri ba ne, Alƙur'ani shiriya ne, Alƙur'ani maganar Allah ne, Alƙur'ani hujjoji ne na Ubangiji ta'ala da ya turo wannan al'umma domin su gane gaskiya inda take. Kitabullahi afdalu kulli ilmin bihi ajla wa ujla kullu zulmin wala abghi bihi badalan batatan walakin astazidu bihi ulumi. Littafin Allah wato haske ne da yake haskaka mutane hanyar shiriya, ya kauda kai daga zalunci, ya nuna maka hanyar adalci, ya ɗauke ka daga jahilci, ya nuna maka hanyar ilimi, ya ɗauke ka daga ɓata, nuna maka wato ainihin hanyar shiriya. Babu wata shiriya saboda Alƙur'ani. Shi yasa Allah ta'ala ce wa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Idan ba su yi imani da Alƙur'ani ba, to da me za su yi imani? Idan Ƙur'ani bai nuna musu hanya ta gaskiya ba, to wace hanya ce za ta nuna musu hanyar gaskiya? Babu ita. Ba wani abu bayani da za ka yi wa mutum sama da ka fassara masa ayoyin Alƙur'ani in dai shiriya yake nema. Saboda haka cewa da suka yi tsafi ne, ƙarya suke, su ma sun tabbatar ba tsafi ba ne, sun san cewa magana ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, amma sun ƙi su yadda ne saboda wato kafurci da taurin kai. Sai Allah ta'ala ce am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Ubangiji ta'ala ce am yaquluna, ba haka ba, suna cewa iftara, Manzala sa suna ya kirkiro alqur'ani ne, haka suke cewa, wai ba daga Allah ba ne. Kul, ka gaya musu, in iftaraituhu, idan na kirkiro alqur'ani ne, fala tamlikuna li min Allah shay'an, ba za ku mallaka mini komai ba daga wajen Allah, ma'ana ba za ku iya kare ni daga azaban Allah ba. Ma'ana ta ya zan kirkiro alqur'ani? Na san cewa in na kirkiro alqur'ani Allah zai kama ni ya azabtar da ni, kuma na san ba za ku iya kare min azaban Allah ba, to ta ya zan kirkiro shi? Akan me zan kirkiro shi? Shine ma'ana wannan magana. Don Ubangiji ta'ala ma cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watil wama minkum min ahadin anhu hajizin. Da zai kirkiri wata ‘yar magana ko ‘yar kaɗan ya soka cikin Alƙur'ani ya ce ni na faɗa, in ji Ubangiji ta'ala, kuma ba ni na faɗa ba, Allah ta'ala ce da na halakar da shi. Shi ne ma'anan da na yi masa mummunan riƙo, na yanke masa jijiyan jannayensa, jijiyan wuyansa, wannan an yanke ta mutum zai faɗi ya halaka. Kuma babu wani a cikin ku wanda zai iya kare shi daga wannan azaba. To tunda manzala sa sama Allah bai halakar da shi ba, ya nuna Alƙur'ani daga Allah ne kuma gaskiya ne. Eh, maganar Allah ce, kalamullahi ne. Inda shi ya kirkira da Allah ya halakar da shi, Allah bai halakar da shi ba. Saboda haka idan kuna cewa shi ya kirkiro Alƙur'ani, to in Allah zai azabtar da shi za ku kare shi ne balle tana ya kirkiro? Ai manzo Allah sai yana tsoron azabar Allah. Saboda haka Qur'ani magana ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Huwa a'lamu bima tufiduna fi. Allah ya san abin da kuke kutsawa a cikin sa na ƙarya kuna danganta Alƙur'ani. Kun ce Qur'ani waƙa ne, Allah ya sani. Ya ce wa ma huwa biqauli sha'irin. Ba maganan mawaƙi ba ne. Kun ce Qur'ani bokanci ne, ya ce wala biqauli kahini. Ba magana ce ta boka ba, ta bokaye ba. Kun ce Qur'ani ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, Allah ya muku inkari, manzo Allah sallallahu alaihi baya ƙarya. Kun ce sihiri ne, Qur'ani ba sihiri ba ne. Duk abin da kuke faɗa Allah ya sani kuma zai kama ku da shi ranar alkiyama. Qur'ani maganar Allah ne daga wajen Ubangiji subhanahu wataala yake, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Saukarwa ne na Ubangiji subhanahu wataala. To da haka duk kutsawa da kuke kuna faɗan maganganu akan Alqur'ani kuna sharri, Allah ta'ala ya sani, kafa bihi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zame mana shaida akan Alqur'ani tsakanina da ku, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun ki ku yadda ranar alkiyama Allah zai mana shaida, ni na isar da saƙon. Na ce Qur'ani daga Allah ne, ko kuma kun ce ba daga Allah ba ne, Allah zai mana hukunci ranar alkiyama. Wa huwa al-ghafuru, Allah mai gafarta zunubai ne, ar-rahim ko mai jin ƙai. Wannan ƙarshen ayan tana nuna cewa in suka yi imani Allah zai gafarta musu duk abin da suka yi nan na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. So da haka in suka daina Allah zai gafarta musu, gafuru ne mai gafara ne. Duk wanda ya imani shikenan, al-islamu yahdimu ma kana qablahu. Musulunci yana rusa duk barnan da mutum yayi kafin ya shiga musulunci. Sannan rahimun, Allah mai jin ƙai ne, mai rahama ne, mai tausayi ne. Shi yasa ba su yi imanin ba kuma bai halakar da su irin yayin da ya halakar da mutanen Annabi Lutu, Annabi Nuhu da Fir'auna da jama'arsa ba. Sai ya ƙyale su kawai, sun ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai zai halakar da al'umman manzo sama matuƙar yana cikin su. Allah bai zai halakar da al'umman ba matuƙar akwai masu neman gafara a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Qur'ani magana ce ta Allah subhanahu wataala. Ai inda kirkira yayi wani ma zai iya kirkiro wani abu irin na Alqur'ani ya ce Alqur'ani ne, amma ya gagare su sun kasa. Allah ta'ala ya kara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malamin tambaya ke cewa shin malam idan mutum ya karanta sura ɗaya a duk sallolin shi sallar yayi?
Yayi, ba ce dole sai ka karanta surori daban-daban ba. Ko da qul huwallahu mutum ta maimaitawa a sallolinsa yayi, ko inna ina kalkalkal, kowace irin sura ko wasu ayoyi bayan sura ya kai radda su ya sake maimaita su, shikenan. Da ce mutum yanzu ya musulunta ya haddace Fatiha da qul huwallahu, ya isa ya samu na sallah, sai ta maimaita su ɗin da ya haddace, sai ci gaba da kuma haddace wasu surori, to babu laifi.
Wani ke cewa malam idan mutum na sallah sai wayar shi aka kira, shin ya halatta ya fitar da wayar domin ya kashe, ya fito da shi daga aljihunsa ya kashe, ko kuma bai halatta ba?
Ai ya wajaba ne ma, ba ya halatta ba.
Domin idan ka bata tana ringin, ka ɗauke wa kanka hankali, ka ɗauke wa mamu hankali, kila har da liman ma. Kuma an dinga jin haushinka kenan. Duk wanda ya san wayarka ne sai ya ji haushinka. To abin da yake wajibi shine ka sa hannunka ka fito da wayanka, kashe wayanka, mayar aljihunka. Kuma in kai haka sallanka ba ta ɓaci ba. Kuma kai ma za ka fi nitsuwa a sallah. In a ƙasa take ka ajiye ta, ka manta baka rufe ba, sai aka kira ka tana ringin, ka sunkuya ka ɗauko ta ka kashe wayan, sai ka mai da ita aljihunka. In baka da aljihu ka sake ajiye ta a ƙasa, ka ci gaba da sallanka. Sallanka ta yi kuma ba ƙabli ba ba'adi. Na'am. To Allah ya sa mu dace, Allah ƙara mana imani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.